Manzo Allah sallallahu ya faɗa mana cewa akwai ni'ima guda biyu da ake yi wa mutane kamun ga da ita, ma'ana suke sai ta wuce su yi nadama: as-siha wal faragh. Lokacin da yana lafiya da lokacin da yake da lokaci, bai zama busy ba, shine ma'ana. So kenan masu yana mai ishara cewa ku kula, ka yi kula, ka yi tsari, ka tabbatar da ka ribanci wannan lokacin, domin idan ya wuce za ka yi nadama idan baka ribaci lokacin lafiyanka ba da lokacin mai da kake da lokaci ba tare da ka zama busy, ayyuka su yi maka yawa ba. Kuma shi sa musulunci ya nuna mana don ya kwadaitar da mu akan wannan. Manzo sallam, hadisi Abi Musa cikin Bukhari, cewa duk wanda yake sallah ko yake azumi, ke wata ibada lokacin da yana da lafiya, sai yanzu ya zo bai da lafiya, ko ya tafiya lokacin da yana zaune kenan yana da farag, yanzu kuma ya tafiya mashigul da safar, ba zai samu yayi ba, so za a dinga rubuta mai kamar yana nan yana yi.
Ya salam.
So kaga wannan ainihin shi kan shi ka yawaita yin ibada a lokacin da kake da lafiya da farag, kana sa ma kanka ne domin ka samu fansho da gratuity wajen Allah subhanahu ta'ala. Ana fansho ba shine idan ka yi aiki ba gwamnati ta ga ka wahala yanzu kuma baka iya yi, so sai ta dinga baka ko.
In ka gama, ka tsufa.
To musulunci, Allah subhanahu ta'ala ya riga tsara mana wannan a cikin addinin mu cewa in kana son fansho da gratuity mai kyau, to gwargwadon ibadar da kai da tilawan da kake, kana hizib 10, kana hizib kaza, sai zama ka tsufa yanzu da kake hizib 2, to za a dinga rubuta maka wancan ladan.
Zo 10. Ya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.